من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina sake maraba da ku haɗuwa a wannan tattaunawa da muke yi game da abin da ya shafi ar-rihla ila daril akhirah, ma'ana bayani akan abin da yake matakai da suke ɗaya bayan ɗaya har izuwa lokacin da bayi za su tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar lahira, sannan kuma a yi hisabi, kuma kowane cikin mutane ya tabbata inda Allah ya hukunta masa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. In ba a manta ba, a haɗuwa da ta gabata muna magana akan na'imul qabri wa azabihi, cewa Ahlus sunna sun yarda da cewa dukkan wanda aka sanya shi a cikin kabari, imma dai ya kasance a cikin ni'ima ne ko kuma ya kasance a cikin azaba. Kamar yadda muka bayyana, Alkur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ya faɗa dangane da mutanen Fir'auna cewa wa haka bi ali fir'auna su'ul azab, ma'ana mutanen Fir'auna mummunan azaba ta riske su, annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, saboda bayan halakar da su wuta ake bijirar da su safiya da maraice. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, sannan a ranar alkiyama za a ce a shigar da Fir'auna da mutanensa azaba mai tsanani. Bayan wannan aya akwai ayar da malamai suke kawowa domin tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani cewa dukkan wanda ya mutu zai kasance ne cikin ko dai ni'ima a kabarinsa ko kuma azaba. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa inna lillazina zalamu azaban duna dhalika walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah ya ce wa inna lillazina zalamu, lalle waɗanda suka aikata zalunci, azaban duna dhalik, suna da azaba koma bayan waccar azabar, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Malami suna cewa azaban duna zalika ana nufin azabar da ba ta lahira ba. In azaba dama ana azaba ne a wato lahira ko kuma a cikin kabari. To sai Allah ya ambaci cewa waɗanda suka yi zalunci, suka yi shirka, wato suka yi kafirci, za a yi musu azaba kafin ta tashin alkiyama, duna zalik, banda waccan babbar. Sai malamai suka ce ana nufi a cikin kabari. Abdullahi dan Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma tarjumanul Qur'an, wanda Allah ya masa baiwa da sanin Alqur'ani, ya fassara wannan aya ya ce azabul qabri qabla azabi yawmil qiyama, azaban duna zalika ita ce azabar kabari kafin azabar tashin alkiyama. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin aya ta suratul Tauba yayi bayani game da azabar da zai yi ga munafukai, wanda Allah ta'ala ya ce sanu'adhibuhum marrataini, za mu yi musu azaba karo na biyu, ma'ana sau biyu, thumma yuradduna ila azabin azim, sannan kuma a juyar da su zuwa ga azaba mai girma. Malamai suka ce kamar yadda aka rawaito daga Imamu Qatada yana cewa sanu'adhibuhum marrataini, za mu yi musu azaba har sau biyu, ya ce azabun fil qabri wa azabun fil nari, za mu musu azaba ta kabari da azaba a wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Kaga wannan ayoyin Qur'ani suna tabbatar da cewa a cikin kabari akwai waɗanda za a yi wa azaba. Hadisai ko dama suna nan da dama waɗanda suke bayanin wannan, kamar hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo wucewa kusa da wani kabari, kusa da wasu kaburbura, sai manzon Allah ya ce innahuma la yu'adhabani, lalle waɗannan mutum biyu ane musu azaba, wa ma yu'adhabani fi kabir, kuma abin da ake musu azaba ba abu ne wanda yake mai girma wanda ba za su iya tsare kansu daga gare shi ba. Ma'ana suna kwance a kabari ane musu azaba. Manzon Allah yake ba da labari kuma ya bayyana dalilin da yasa ake musu azaba, ba dalili ne wanda yake mai girma ba wanda har a rayuwarsu ta duniya ba za su iya tsare kansu hana kansu aikata wannan ba. Ya ce amma haduma fa yamshi bin namima, ɗaya daga cikinsu yana yawo yana yaɗa annamimanci, ma'ana gulma da haɗa mutane. Na biyu kuma ya ce fakana la yastatiru min bauli, baya sutura tsare kansa yayin bauli. Kaga wannan ya tabbatar da cewa waɗannan ane musu azaba. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abi jaridin ya ce aka masa ganyen dabino ya ɗora, ya ce innahu la yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa, za a sauƙaƙa musu azaba, ma'ana yi musu shafa'a, ya roƙa musu Allah ya sauƙaƙa musu azaba.
Har lokacin da wannan ganye zai bushe. Wannan hadisi yana tabbatar da cewa waɗanda suka yi laifi, suka yi sabo, ko dai shirka ko kafirci ko munafirci, kai ko ma sabo ne wanda yake irin wannan, za su kasance ne a cikin azaba a cikin kabarinsu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, yana cewa, yana gaya wa Nana Aisha, yana ce mata, ki nemi tsarin Allah daga azabar kabari, ki nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Yace a'adhakillahu min azabil qabri, Allah ya tsare ki daga azabar kabari. Sai Nana Aisha ta ce, shin ana yi wa mutane azaba a kabari ya ma'aikin Allah? Sai ya ce eh. Ya ce azabul qabri haqqun, azabar kabari gaskiya ne. Haka manzon Allah ya gaya wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Kai ko daga wannan hadisi mun san cewa lalle wannan aƙida tabbatacciya ce a cikin Alkur'ani sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa dukkan wanda aka sanya a cikin kabari ko da ya kasance cikin ni'ima ne ko kuma cikin azaba. In mummuni ne wanda ya aikin da'a, to Allah zai masa ni'ima. Idan kuma fajiri ne ko dai kafiri ko munafiki ko mai sabo, za su kasance a cikin azaba. Akwai hadisin Bara'u dan Azib mai tsayi da muka ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa in an sanya mutum cikin kabari za a yi masa tambayoyi. Shi mummuni idan ya ba da amsa daidai, mala'ikun za su ce da shi, zauna kai kwanciyarka, ma'ana ka kwanta cikin nutsuwa da wato kwanciyar hankali ba tare da ka samu damuwa ba. Har ma su ce da shi, a ma'ana ga ni'ima nan Allah zai maka ita a cikin kabarin. Kamar yadda hadisin ya bayyana, za a buɗe masa ya ga ainihin mazauninsa a gidan wuta, sai a ce Allah ya musanya maka da mazauni a gidan aljanna, yanzu kai ɗan aljanna ne. Sai a yalwata masa kabarinsa, sai a yalwata masa kabarinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku za su ce da wannan bawa a cikin kabari, abshir bima a'adda Allahu laka, ka yi bishara, muna taya ka murna game da abin da Allah ya aje maka. Ya ce abshir biridwanin min Allahi wa jannatin fiha na'imun muqim, mune maka albishir da aljanna da kuma ni'ima madawwamiya. Za su gaya masa haka. Kaga wannan yake nuna masa cewa shi yana cikin ni'ima, kuma kamar yadda hadisin ya tabbatar za a yalwata masa a cikin kabarinsa, ya riƙa wato a buɗe masa ƙofa safiya da maraice, yana ganin gidansa na gidan aljanna, har ma zai ce a tashi alkiyama don ya isa zuwa gidansa na aljanna. Shi kuma kafiri ko kuma munafiki za a nuna masa gidansa na aljanna a ce amma tun da baka yi imani da Allah ka yi da'a ba, an musanya maka da gidan wuta. Sannan a buɗe masa ƙofa daga gidan wuta wanda zafinta da ɗoyinta yana damunsa a cikin kabari. Haka zai zauna har ranar da za a tashi alkiyama. Kaga wannan ya nuna shi mummuni yana ni'imtuwa da ni'ima a cikin kabarinsa, kamar yadda shi kuma kafiri da fajiri suna cikin azaba da uquba a cikin kabarinsu. Akwai hadisai da dama kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imamu Abu Dawud ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lamma usiba ikhwanukum bi Uhudin, yayin da ƴan uwanku, yana gaya wa sahabbai, suka yi shahada a yaƙin Uhudu, ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin khudrin, Allah ya sanya rayukansu ne a cikin wato makoshin wasu tsuntsaye koraye, taridu anhar aljanna, suna kai kawo a cikin kogunan gidan aljanna. Kaga wannan tsuntsaye da rayukan mummunai shahidai suke ciki suna yawo a gidan aljanna, suna ci daga 'ya'yan gidan aljanna, suna sha daga ruwanta. Kaga wannan ai ni'ima ce wanda Allah ya yi ga waɗannan bayi shahidai waɗanda suka yi shahada a filin yaƙi na Uhud. Wannan yake tabbatar da cewa abin da ya shafi azaba a cikin kabari ko kuma ni'ima abu ne tabbatacce ga ayoyin Qur'ani, ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tabbatar da shi, kamar yadda muka gani cikin abin da muka karanta. Ya zo a cikin hadisi na da aka rawaito, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'a, yana roƙon Allah tsari daga azabar kabari, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami wal ma'thami wal maghrami wa min fitnati al-qabri wa adhabil qabri. Kaga dukkan waɗannan shaida ce da tabbatarwa akan cewa lallai fitina ko kuma azaba da ake wa masu laifi a cikin kabari da ni'ima da Allah yake ni'imtar da bayinsa na ƙwarai a cikin kabari abu ne wanda yake tabbatacce, kuma gashi manzon Allah ya tabbatar da shi kamar yadda muka karanta. ‘Yan uwana, bayan wannan akwai wata mas'ala muhimmiya da ya kamata mu santa game da abin da ya shafi kabari. Mas'ala ce ta zammatul qabri wadda manzon Allah ya bayar da labari, wato matsewar da kabari za ta yi ga dukkan wanda aka sanya shi a cikinta. Ya zo a cikin hadisi da Ummul Mu'mina Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lil qabri daghta, lalle kabari yana da wani wato matsewa da zai yi ga dukkan wanda aka sanya shi a ciki. Walau kana ahdan najiyan minha naja minha Sa'd ibn Mu'adh, ya ce da wani zai tsira daga wannan to da Sa'd dan Mu'adh shine zai tsira daga wannan matsewa da ainihin kabari yake ga dukkan wanda aka sanya shi ciki. Wannan hadisi Imam Ahmad shi ya rawaito, Imam Nasa'i ya rawaito shi ma hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan Sa'adu duk da matsayin da Allah ya bashi lokacin da ya rasu, manzon Allah ya ce taharraka lahu al'arshu, al'arshin Ubangiji ya motsa don mutuwar wannan bawan Allah mummuni shine Sa'adu dan Mu'adh. Sannan ya ce wa shahidahu 70,000 min al-mala'ika, mala'iku 70,000 sun halarci ainihin mutuwarsa ko janazarsa. Ya ce laqad dhumma dhammatan thumma furija anhu, shi ma wannan bawan Allah mai daraja ya samu wannan dhammatul qabri, ma'ana wannan abin ya shafe shi, wanda yake nuna cewa babu wanda zai tsira daga wannan matsewa da kabari zai yi, ko da ko yaro ne ƙarami. Malamai sun yi ƙoƙarin bayani na hikima na wannan matsewa da kabari zai yi ga dukkan wanda aka sanya shi ciki, amma Imamu Zahabi Allah ya masa rahama shi yana bayanin cewa dalilin wannan matsewa da ake yi ga kowa a cikin kabari ana yi ne saboda wato mutum ya san cewa ya baro wani gida zuwa wani gida na daban, ma'ana ya ƙaura daga wani yanayi ya kuma shiga wani yanayi wanda yake ba irin wadda ibari ba. Ya ce wannan matsewa da kabari yake ba azaba ba ce ga mummuni kenan. Ya ce zammatu rifqin ne, wato wani matsewa ne wanda yake na tausasawa da ake yi ga mummuni, shi kuma ga kafiri ko munafiki azaba ce. Yace anna hadhihi dhamma laysa min azabil qabri fi shay, ba wai azaba bace, bal huwa amrun yajiduhu almu'min kama yajidu alama faqdi waladihi wa hamimihi fi dunya. Ma'ana yayin da ya kaure bar duniya zai samu wata damuwa irin yadda mutumin da ya rasa wani masoyinsa yake damuwa, to kamar wannan ne. Yace wa kama yajidu min alami maradihi, kamar yadda mara lafiya yake jin raɗaɗi na ciwo, iya wannan ne, amma ba azaba bace ga mai imani. Amma ga kafiri wannan azaba ce, domin ga hadisin da muka karanta na Albara ibn Azib, dogon hadisi da yake bayani game da fitar rai da kuma a tambayar kabari, yana cewa idan kafiri ne ko munafiki aka tambaye shi ba zai ba da amsa ba, kuma waɗannan mala'iku za su dake shi, sannan kabarin ya matse har hatta takhtalifa adla'u, har haƙarƙarinsa, haƙaƙasusun haƙarƙarinsa su haɗe waje guda. Kaga ya zama azaba gare shi. Amma ga mummuni, in ji Imam Zahabi, wannan wato tamkar wato damuwa ce na ƙaura daga wata duniyar zuwa wata, ko daga wani gida zuwa wani gida, to irin wannan ne zai samu, ma'ana rashin jin daɗin da zai samu, amma ba azaba ce ba za ta same shi. Wannan abu ne wanda yake muhimmi da hadisi ya yi bayanin sa, muka koro domin mu san irin waɗannan abubuwa da su kasance a cikin kabari. Abu na gaba shine hayatul barzakh, kafin bawa a tashi kiyama zai yi rayuwa wato ta barzakh da ake cewa barzahu. In Allah ya yarda darasi na gaba za mu tattauna akan wannan mas'ala ɗin. Fatan mu Allah ta'ala ya mana rahama, ya ji kan waɗanda suka gabace mu cikin bayinsa na ƙwarai da iyayenmu, kuma ya yafe mana kurakuranmu. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.
من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.